Mafarki da sahabban manzon Allah, ko in ce sahabban manzon Allah Sayyidina Abubakar. Fassarar mafarki da sahabbai dai gaba ɗayansu yana nuna cewa mutum ma'abocin addini ne kuma mai riƙon addini ne. Amma fassarar mafarki da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wani mafarki da Sayyidina Abubakar tamkar yana rayuwa ne a zamaninsa, to alamu ne na cewa Allah zai arzurta ka, wato za ka samu kuɗi, za ka yi kuɗi, za ka wadatu, sannan kuma wannan dukiyar naka za ka yi amfani da ita wajen taimakon addinin Allah, taimakon al'umma. Sannan Allah zai kyautata bayanka, kuma ya kyautata ƙarshenka, kuma ya ɗaukaka ka, kuma ya baka abin da kake so. Allahu a'lam. Wannan shine a taƙaice na ganin fassarar mafarki da khalifa na farko kuma sarkin musulmai na farko Abubakar. Kada ku manta ku danna mana subscribe a wannan channel namu, kuma na like, kuma na comment, kuma na share ɗin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Ni naku a koda yaushe, it's a Journal Ahmad Salisu Shama. Ina muku fatan alkhairi. A ci gaba da fassara mafarki, za mu ci gaba da fassara muku mafarki matuƙar muka samu haɗin gwiwa daga gare ku. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yayi mun baiwa albarkata na biye. Ni ban da abin cewa sai dai shukurin la. Dare rana ina sallah, yammaci har zuwa safiya, azumi, sadaka, zakka, duka nau'in ibadun nan na yi. Ɗaukaka ni na sama, ko ina na shiga jama'a, zaka ji maza mata suna cewa bi ne a dangare. Wai mene na rasa? Jama'a, Allah ya ban, ni fansi na su ne.